Labari na ne zan furta.
Labarin soyayya.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, wato Ruwan Zuma TV. Sunana Nura na Kowa, wanda na saba jagorantar wannan shirin, kuma ni ne jagoran shirye-shirye a cikin wannan tasha mai suna Ruwan Zuma TV. Hakanan kuma a wannan shiri wanda muka yi wa lakabi da Labari Na da ke zuwa muku a cikin wannan tasha. A yau mun samu bakoncin wani bawan Allah wanda za ku ji me yake tafi da shi a wannan rana. Da farko dai za mu je gare ka a yi wa masu kallon da sauran musallama domin a sada zumunci tsakanin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Suna na Rufai Abdulrazak Bello daga ƙaramar hukumar Rogo ta jihar Kano.
Tuma da Rufai Abdulrazak Bello, wanda aka fi sani da Rufai Journalism. To dama wannan takaitaccen sunan shi ne ma sanadi ko in ce sanadiyar da yasa za mu gana da kai a cikin wannan tasha mai albarka ta Ruwan Zuma TV. Rufai Journalism, me ke tafe da kai?
To, ina tafe da labari na na rayuwa wanda na samu da shi tun daga farkon wannan ina hawa online ina. So na fara hawa online a sanadiyar Nura na Kowa, sannan kuma na gamu da wasu ƙalubale da yawa a cikin online. So ina yin online tun ina secondary school. Da na fara online, to na samu da wani ƙalubale haka. Lokacin da na fara ina sha'awar likitanci. So da ina sha'awar likitanci, sai ina JS1 har na kawo JS3. So a yau da kullum, yau da kullum ina sauraron rediyo, sai kuma na ji wannan sha'awar ta wannan ina son journalist, gidan rediyo kenan, aikin jarida.
Na'am. To Malam Rufai Journalism, ka ce idan wani ya ji ka ce sanadin Nura na Kowa ka fara ma shiga ko hawa online domin ka yi hulɗa ko kuma wani abu, sai a yi mamaki kamar ya bibiyar shirye-shiryen Nura na Kowa kake a rediyo ko kuma kana bibiyar al'amuransa na social media ya janyo hankalinka na kai ma ka hau social media ɗin?
So ina bibiyar shi a rediyo ne. To yanayin shirin da yake gabatarwa shi ne nake sha'awar shi har ya sa ni haka. Ina sha'awar program ɗin da yake gabatarwa a shirin Soyayya Ruwan Zuma. Shi ne yasa a nake wannan sha'awar wannan shirin.
A lokacin da ka sanar da ni cewar ga abubuwan da ka fuskanta sanadiyar ka soma social media ko sanadiyar kana bibiyar lamura na ni Nura na Kowa, akwai abubuwa da ka gaya min na ban mamaki, ban al'ajabi haka da suka ɗan faru da kai, ko za ka ba mu labari?
So tun daga farko kenan?
Na'am.
Tun daga farko dai abin da ya faru da ni. Ina sha'awar aikin likitanci. To da nake sha'awar aikin likitanci, sai kuma shirin Soyayya Ruwan Zuma Nura na Kowa ya sa har na dawo ina sha'awar aikin jarida domin ni ma in zama kamar sa. Yauwa, to a kwana a tashi har sai muka na ƙirƙiri wani group mai suna Home Up Program. Da na ƙirƙire shi muna gabatar da wani shiri shi ma gaba ɗaya da wani abokan aikina da muka haɗu da su suma cikin social media.
Wato social media a Facebook ne ko a WhatsApp?
A Facebook ne.
Kuka yi group?
Eh.
Kuma sai kake yin shirye-shirye a cikin wannan group ɗin?
Yauwa, a ciki ma har da shi ma ni nake gabatar da shirin Soyayya Ruwan Zuma a cikin shi.
Ƙarƙashin wannan dandalin?
Yauwa, eh. Nake gabatarwa. To a kwana a tashi har muka haɗa taro tun daga nan ma da lokacin da na gabatar da wannan shiri na farko, to sai 'yan group ɗin suka yi sha'awar group ɗin sosai. Nan muka samu mutane da yawa suna abin nan, suna son group ɗin. To sai har na haɗu da wata budurwa a ciki, ta ce tana so na saboda shirin da nake gabatarwa na Soyayya Ruwan Zuma.
Na'am, na'am.
To da na haɗu da ita, a kwana a tashi muna soyayya, muna soyayya, sai ta ce to yaushe zan zo mu gaisa da ita. Shi ne ce to yanzu a ina gari kike? Sai ta ce tana Zaria, nan Zaria Kaduna. Shi ne sai na ce to shikenan, da sallah zan zo insha Allah. Shi ne take cewa ni to shikenan ba matsala, ina jiran ta dan Allah in cika mata alƙawari. Sai nake cewa in Allah ya yarda ba matsala. To sallah ta zo, da sallah ta zo sai na tattara kayana na ɗan guzuri haka na bata, a na tafi da shi.
Garin masoyi ba nisa.
Yawwa.
Za ka bar Kano ka tafi Zaria saboda ka haɗu da wata. Sanadiyar kana kwatankwacin shirin da ni nake gabatarwa. Wannan ya sa ta faɗa soyayya da kai har ta ji ƙaunar ka ko ka kulla alaƙar so. Har gashi za ka yi tattaki ka je garin Zaria. Shin ka je ko baka je ba?
Na je Zaria. Abin da yawan mamaki shine Lokacin da muka haɗu, ko za ta iya min abun nan da na dawo ta ce ita ba ta soyayya da ni ba saboda dai mata ƙanƙanta haka. Shine to ni kuma gaskiya sai na ga abun bai kawo hakan ba.
A kayi tunanin ba za ta aminta da kai ba.
Yauwa, eh. Sai na ga ta aminta da ni sosai. Amma abin da muke a baya amma ya ɗara haka. Saboda mun haɗu da juna. To shine lokacin da zan je ban ce wa da mahaifana za ni wajen budurwa ba, yauwa.
A ɓoye ka je kenan.
Yauwa, na je dai a ɓoye. Na ce za mu je gaishe da wata malamin mu ne da za mu mata happy sallah. Shine aka ce to shikenan. Nan aka bani ma kuɗin mota nan da nawa dai na haɗa na je. To da muka je nan dai muka gaisa, ta kai ni wajen gidansu. Nan ma dai iyayen suna da kirki sosai, suka anshe ni hannu biyu. Muka je, da muka je nan muka ɗan ci abinci a innarsu ta wannan ta riƙe ma ta riƙe ni hannu biyu, muka gaggaisa, muka wannan, muka ci abinci. Sai muka taso muka ɗan tafi da yawo, ta raka ni gidan 'yan uwanta kenan. Wa yayanta.
A nan garin Zaria.
Yauwa, yayanta da kuma yayarta. Nan muka je muka gaggaisa. To sai muka tashi na dawo gida da wajen ƙarfe 3 haka na yamma.
Na yamma.
Yauwa, na dawo gida. To ina dawowa gida aka ce na dawo daga Zaria, da na ce eh, na dawo daga Zaria. Shine sai ake cewa to shikenan. Da fatan dai ita malamar taka tana lafiya, ce lafiya lau wallahi. Shine aka ce to shikenan, abun ya wuce. To nan muna chatting, muna chatting, muna kai har wajen 12 haka. Muna hira, eh.
Na dare? Da ita.
Yauwa, muna hira da ita. Shine sai wata ran babanmu haka ya anshi wayata. Sai yake cewa me kake yi ne har wajen 12 ba ka kwanta kai bacci ba saboda makaranta? Shine nake cewa ai kallo nake yi haka. Sai ce to shikenan, ba matsala. To a kwana a tashi dai wata ran dai haka aka gano ni haka muna soyayya, saboda har waya muke yi da ita.
Cikin dare.
Yauwa, wajen dai 12n haka muna yi wajen 10. To daga nan kuma sai mu ɗan ɗora da chatting wajen 12, mu kai 12 haka. To shine sai mun ya ji wayar da muke yi. To yana zuwa daman bai tambaye ni ba. Ashe to dama yana saurara ta wa a kwana a tashi yana saurara ta dai haka abin da nake yi. Kawai yana zuwa, yana zuwa bai yi komai ba, kawai sai ya fusge wayata. Yana fusgewa kawai ina ɗan miƙewa haka kawai na ji mari a fuskata.
Shi mahaifin naka?
Eh.
Ya ga me kake tattaunawa kenan?
Yauwa,
Ya ga chatting kake yi kuma da budurwa kake yi.
Yauwa. Kawai ya ce kai in banda baka da hankali, ga karatu kake yi sannan kuma ga soyayya, sannan kuma kai baka isa aure ba, yayanka ma bai ba, ta yaya za ka ce kai ma za ka yi wasu soyayya ma? Shine tun daga nan ina SS1 kenan. To tun daga nan ba a kuma bani na riƙe waya ba sai da na ga SS3. Shine ya ma siyo min wayar ya wannan ya bani. Shine.
Da kansa ya siyo waya ya baka.
Eh, amma a ringa kula.
Ya tunda ya ka kammala secondary school, amma yana tunanin ka mallaki hankalinka da za ka iya wato controlling ɗin dukkanin al'amuran ka kenan.
Yauwa, eh.
A to idan zan koma da kai baya kaɗan, ka ce sanadiyar Ni Nura Na Kowa kake kawazucin ka shiga harkar jarida. To ya wannan labarin yake? An yi ɗin ko ba a yi ba? Ko ana kan hanya?
Eh, muna Muna kan hanyar dai.
Na'am.
Shine.
To ana kan hanya, an ɗauki hanya, ana kan tafarkin haka kenan.
Eh, insha Allah.
To kana tunanin nan gaba za ka zama cikakken ɗan jarida?
Insha Allah, haka nake fata Allah ya bani.
To idan har ka zama, wani iri kake so ka zama?
Ni ma
Jarida tana da faɗi, akwai yawa, akwai harkar shirye-shirye, akwai harkar labarai, akwai harkar kasuwanci. A wane ɓangaren ka fi sha'awa?
Ina so aikin shirye-shirye haka, ina gabatarwa ni ma ana jina a cikin rediyo, ana jina.
Na'am. To idan zan ɗan sake tambaya dangane da ita waccan baiwar Allah, a wane matsayi ake ciki a yanzu? Duk da dai ga mahaifin naka a shekarun baya da ya tabbatar da ka yi azarbaɓi ga karatu kuma ka shiga cikin soyayya har aka danna maka mari. To a wane matsayi ake a yanzu? Shin tana nan ko ba ta nan?
Gaskiya ba ta nan, ta yi aure.
Ita ɗin?
Eh.
Kai ma ka tabbatar wa da kanka cewar a lokacin baka isa ba kenan?
Gaskiya ni ma na tabbatar da kaina kawai azarbaɓi ne dai na lokacin ne kawai.
Ka ce lokacin da ka je ka ganta a Zaria baka yi tunanin za ta aminta da kai ba saboda ka je ka ga yanayinta. Irin rintimemiyar nan ce mai jiki ko kuma mai shekaru?
Eh, gaskiya tana da ɗan jiki kuma tana da ɗan shekaru duka biyu.
Kana ganin ta girme ka?
Gaskiya ta girme ni sosai.
Kuma ta aminta da kai aka ci gaba?
Ta aminta da ni ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, idan har kuna bibiye da mu kun ji wannan bako da muka yi a wannan rana, wato Rufai Journalism wanda aka fi sani da wannan suna a taƙaice kenan. Kuma kun ji irin wato Al'amuran da yadda lamari ya zo masa a matsayinsa na ɗalibi yana karatu, kuma ya buɗe group sanadiyar yana ƙaunar shirye-shiryen da nake gabatarwa a rediyo, musamman ma na soyayya. Har a cikin group ɗin yake gabatar da shiri na soyayya shi ma. To wannan sanadi ya sa ya samu ya kulla alaƙar soyayya da ɗaya daga cikin member wannan group, har ya yi tattaki tun daga nan ya je Zaria ya same ta. Kuma sun kulla alaƙar soyayya, sun fara soyayya, an dawo Kano kuma mahaifi ya ce ba haka ba. Sannan kuma gashi nan yadda abu ya ƙarƙare, an zo an ba shi dama zai iya riƙe waya ya ci gaba da al'amuransa. To amma lokacin da ya samu wannan damar, ita wancan budurwar tasa ta kubuce masa. Ya aka yi wannan baiwar Allah ta kubuce maka? Kai ka rabu da ita ko ita ta janye maka har ta yi aure?
Gaskiya ni na rabu da ita, saboda a lokacin na ga ban isa aure ba, kuma ga abin da mahaifina ya ce mun. Shi ne na gaya mata gaskiya, na ce gaskiya ni fa ba yanzu za a yi mun aure ba. Ina haka idan kina da wanda yake so ki mai wannan a ya turo magabatan yanzu sai ku yi aure. Shi ne ta ce shi kenan, amma kuma gaskiya ba ta so ne ta rabu da ni ba.
Ba a san ranta ba.
Yawwa.
Kai kuma akwai abin da ka ji na rabuwa da ita a lokacin?
Gaskiya ni ma.
Kuma dan da ta aminta da kai cewa tana son ka, kai ma ka kamu a zuciyarka da santa sosai?
Gaskiya tun ina cewa ina zuƙewa dai, saboda ni ma a gani na ɗin ban isa auren ba. To har dai a kwana a tashi dai, yauwa, har ta shiga cikin zuciyata.
Ta shiga ciki.
To har muka ƙulla wannan soyayya da ita.
To yanzu gashi ta yi aure. Tun da kai ka nuna, kai ka janyo wato katsewar alaƙa ta nuna idan ta samu wani ta miƙa zuciyarta a yi auren da shi har aka yi aure. Yanzu auren nata an daɗe ne sosai?
Gaskiya an daɗe, za a samu kamar shekara ɗaya.
Na'am. To kai kuma yanzu a wani hali ake ciki? An samu wata ko kuwa?
Gaskiya ba a samu ba.
To yanzu idan zan ce ka gaya wa masu kallon mu da sauraron mu darasin da ka koya a cikin wannan rayuwar da kai ta soyayya da wannan baiwar Allah, menene darasin da ka koya?
To gaskiya a darasin da na koya shine idan mutum ya san bai isa aure ba ko kuma kamata yake haka, to kada ma ya fara shirin cewa zai yi soyayya da wata. Yauwa, abin da na fuskanta kenan kuma darasin da na koya kenan a cikin wannan rayuwa tawa.
Na'am.
Shine kawai zan ba ku shawara ku masu sauraron mu.
To masu kallon mu a cikin wannan tasha ta Ruwan Zuma TV, ina ga za mu karkare wannan shiri da muka saba, wato shirin Labarina da ke zuwa muku ta cikin Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Ni suna na Nura da Kowa da nake jagorantar wannan tasha kuma nake jagorantar shirin zuwa lokaci zuwa lokaci. Akwai wakilanmu da dama a jihohi waɗanda suke kawo mana labarin wasu. A kada ku manta dai akwai shirye-shirye irin su Kowa da Gwaninsa, akwai Makarantar So, sannan kuma akwai Ra'ayin Riga. Idan kuna bibiye da mu lokaci zuwa lokaci za ku dinga kallon waɗannan shirye-shirye. Abin da muke buƙata daga garin ku shine kawai ku danna mana ƙararrawar sadarwa, sannan kuma ku yi mana subscribing domin ganin sababbin shirye-shiryen namu idan mun dora. Mun yi wa Lufa'i Journalism fatan alkhairi, muna fata Ubangiji Allah ya kai mu wani lokaci na gaba idan mun samo ka, sai a kasance da
Amin.